Ɗan wasa Hakim Ziyech ya amince ya haɗu da Cristiano Ronaldo a ƙungiyar Al Nassr.
Barka da zuwa, idan wannan shine zuwanka na farko a tashar nan tamu, da na mana subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa, yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryenmu ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.
Ɗan wasan na Chelsea Hakim Ziyech zai zama sabon ɗan wasan Saudiya a kaka mai zuwa. Rahotanni sun bayyana cewa Hakim Ziyech na shirin koma ƙungiyar Al Nassr ta ƙasar Saudiya bayan an kammala gwajin lafiyarsa a ƙungiyar. Ziyech yana ɗaya daga cikin 'yan wasan Chelsea da sabon koci Mauricio Pochettino ke shirin yin garan bawul akan 'yan wasa a kaka mai zuwa da kuma daidaita ƙa'idojin Financial Fair Play. Tattaunawar da aka yi tsakanin Chelsea da takwarorinsu ta Saudiya, ƙungiyar ta yi nasara kuma ɗan wasan ya amince da sharuɗan na ƙashin kansa kafin tafiyarsa ƙasar Saudiya. A cewar Fabrizio Romano, an ce ɗan wasan na Morocco ya rattaba hannu kan kwantiragin shekara 3 wanda zai ci gaba da kasancewa a ƙungiyar ta Saudi Pro League har zuwa shekarar 2026. Hakim Ziyech shine ɗan wasa a baya-bayan nan da ya koma ƙungiyar Al Nassr bayan Cristiano Ronaldo ya zama fitaccen ɗan wasa na farko a ƙasar Saudiya da ya sanya hannu a watan Disamba bayan da ya ƙare kwantiraginsa da Manchester United. A baya-bayan nan ake ta ganin ƙwararrun 'yan wasan Turai suna koma ƙasar Saudiya mai arzikin man fetur. Haka ma tsohon ɗan wasan na Real Madrid kuma mai riƙe da kambun Ballon d'Or na yanzu, wato Karim Benzema, ya koma Saudiya da taka leda. Shi ma Hakim Ziyech shine ɗan wasan Chelsea na uku da ya isa Saudiya a bana bayan N'Golo Kante da Kalidou Koulibaly su ma sun bar Stamford Bridge sun koma ƙungiyoyin Saudiya. Mai yiwuwa golan Chelsea Edouard Mendy zai kasance wanda shi ma ake tunanin zai koma ƙungiyar Al Ahli ta Saudiya. Tsohon ɗan wasan Ajax Hakim Ziyech ya sha wahala a rayuwarsa ta Chelsea tun bayan da ya koma London kan fam miliyan 37 shekaru 3 da suka wuce. Ɗan wasan mai shekaru 30 ya buga wasanni 107 inda ya zira ƙwallaye 14 a dukkanin wasanni da ya buga wa Chelsea da ta lashe gasar zakarun Turai a ƙarƙashin tsohon kocin ƙungiyar, wato Thomas Tuchel.